Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 20. Numfashin Abra kusan ɗaukewa ya, ta rasa me ma za ta yi don jin abin take wani rai. Tunda bata taɓa jin hakan ba sai kwana 2 nan da suka gabata. Jin ta shiru ya sa da nan ɗin faɗin, "Abra." Muryar na rawa ta amsa da "Na'am." Ya ce, "Maha." Ta ji ya sakar mata kiss ta wayar. Jiki na rawa da bari ta cile da wayar tana dafa ƙirji saboda tsananin tsoro tare da rashin sabo. Kasancewar yau Friday ne, da wuri Salman ya dawo daga school, da yamma Abra na zaune a falo ita da matar Uncle Shirem. Salman ne ya fito daga cikin fat ɗinsa cikin wata dakakkiyar shadda faratas ɗinkin jamfa da babban riga, ya kafa hula sai zabga kamshi yake. Hannunsa riƙe da sallaya. Matar Uncle Shirem ta kalle sa tana dariya ta ce, "Masha Allah. Haka ka girma sosai, Salman. Lalle sai aure yanzu." Mami da ke fitowa fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Wani irin aure? Ko yarsa ba ta yi ba." Cikin sauri Salman ya ce, "Mami, idan muka yi rana ɗaya fa?" Harara ta watsa masa. Abra dai tunda ta ga mami bata sake cewa komai ba, Salman ya girgiza kai kawai yana sakin murmushi ya ce, "Na tafi masjid, sai na dawo." Mami ta ce, "Allah ya tsare." Matar Uncle Shirem kuma ta ce, "A dawo da abin daɗi." Salman ya kalli Abra ya ce, "Angel, kefa?" Murmushi ta har sai da dimple ɗinta suka loma. Idanu suka ƙura juna ba tare da Abra ta ce komai ba. Shi kuma yake tafiya saboda kallon cikin idanunta da yake, wanda baya son ya yi missing. "Salman," kiran mami ya dawo da shi daga cikin duniya hayacinsa. Juyawa ya da sauri tare da barin gidan. Abar ba sallah take ba, bayan sun kammala cin abinci ta koma bedroom. Daidai lokacin text ya shigo wayarta ta unknown number. Zafafan kalaman soyayya ne da aka watso mata suna Happy Jumat. Ta karanta saƙon ya fi babu adadi. Murmushi dai ta ce, "SB Adnan Aliyu Matawalle." Reply ta masa da "Amin, thanks, hope kana lafiya." Ta rubuta kamar yadda ta ga yadda ya watsa mata kalaman fatan kasancewa alkhairi a yau. Ta rubuta ta yi sending. Ana sakowa daga masallaci, Salman ya tsaya yana raba sadaka tare da faɗin a taya sa da addu'a akan abin da ke damunsa, wanda yake so ya zama mallakinsa halak malak. Da daddare Abar ta kasa sakewa, hijab ta ɗauka jiki a sanye ta nufi fat ɗin mami. Tana zaune a lokacin waya take da Hajiya Maryam akan kuskuren da aka samu wajen aikin da ta mayar. Jin murya Abar na sallama ya sa ta yi saurin katse kiran. "Kin zo kin min tsaye kamar wata 'yar sanda. Idan baki da abin faɗa ki ɓace min daga nan. Alaƙaƙai." Muryar ta ce ta fara rawa, ta ma rasa me za ta ce, sai da mami ta tuka mata tsawa tare da faɗin, "Wallahi zan kwaɗa miki mari. Ina magana kamar wata sa'ar u." Jinjina kai kawai ta yi ta fasa faɗar abin da ta yi niyyar. "Ki yi haƙuri da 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 me kika addame da na wata da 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 gaskiya." Sai ta yi shiru. Girgiza kai kawai Abar ta ce, "Daman wani ne ya ce min zai zo." Sak mami ta yi, sai kuma ta ce, "Wani kuma? Wajen wa?" Da ƙyar Abra ta iya faɗin, "Waje na wai, kuma zai zo wajen Abi." Ajiyar zuciya mami ta sauke a ɓoye ta ce, "A ina yake? Waye shi?" Abra ta ce, "Mami, ya ce a Kaduna yake, sunansa Adnan." Murmushi mami ta ce, "Wato shine akan zaki bako yake wannan abin. Daughter, an girma lallai. Wani ya ce zai zo?" Kan Abra a ƙasa, mamakin mami duk ya kama ta, ta ce, "Saturday ya ce." Mami ta ce, "Allah ya kai mu gobe kenan. Bari na kira direba a fara shirin zuwansa ko Salman." Girgiza kai Abra ta ce, "Ni mami, kada ki faɗa wa Faris, don Allah, please." Mami ta miƙe tsaye tare da kama hannun Abra ta ce, "As you wish, amma dole ki aure, kuma dole Salman ya sani. Ke ce babba, bai kamata kina jin tsoronsa ba." Murmushi Abra ta ce, "Mami, kina so na?" "Of course I love you. You are my child." Abra bata san lokacin da ta faɗa jikin mami ta kankame ta ba saboda farin ciki. Yayin da mami take jin tamkar an watsa mata dalma a jikinta saboda baƙin ciki. Da ƙyar Abra ta saki mami ta koma nata part ɗin. A fili mami ta ce, "Alhamdulillah, lokacin rabuwa ya zo. Bari Mejo ya dawo, bikin nan naki idan yi nisan duniya ya je sati 2 ko 3." Zade, yau Saturday, tun safe mami ke shirye-shiryen zuwa Adnan, wanda kuma duk plan ne na yadda za ta nuna Abar lalle ta so Adnan kuma ta amince da aurensa. An yi abinci kala-kala kamar wanda za a tarbi mutum 20, an gyara guest room, na an faɗa sojojin da ke kula da gidan za a yi bako. Misalin ƙarfe 4, Salman ya sallama da Abra akan zashi ball, kuma suna da meeting da 'yan club ɗinsu. Mami da kanta ta shirya Abra cikin wani dakakken lace fari tas mai golden touch a jiki. Mayafin ma golden ne. Flat shoe ɗinta fari ne sai kamshi take, ta saka lipstick a bakinta sai glowing yake. Tana zaune a bakin gado mami ta shigo ɗakin tana faɗin, "Daughter, me kike kin bar bako over 10 minutes? This is not fair, ba haka ake ba."
Kamar Abra za ta yi kuka ta ce, "Mami, kunya nake ji." Mami ta ce, "Yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Maza maza tashi, ba na son irin wannan." Da ƙyar Abra ta nufi guest room, jikinta duk rawa yake na rashin sabo. Muryarta na rawa ta shiga ciki, bakinta ɗauke da sallama. Yana zaune cikin maroon ɗin voile wanda ya ƙara haska baƙar fatarsa. Ga wani half babbar riga da aka yi masa na voile, ya kafa hula a kansa, sai kamshi yake na turaren Fa'od. Ganin Abra ya sanya ya saurin miƙewa, zuciyarsa na bugawa. Walking slowly ya ƙarasa inda take, sai da suka yi dab da juna ya sanya hannunsa tare da kama nata hannayen ya riƙe cikin nashi. A hankali yana fesa mata numfashi. Kamar zai haɗe da ita ya furta, "Rayuwata?" Wani irin yar Abra ta ji a jikinta saboda rashin sabo. Nan da nan ta ji ta shiga wani yanayi da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Ya janyo hannunta zuwa kan ɗaya daga cikin kujerun gurin ya zauna da ita. Abra kam ji take tamkar ta nutse a gurin nan saboda yadda kusancinsu ya yawa. Ga wannan turaren nasu mai matuƙar kashe mata jiki. Adnan ya fuskanci yadda Abra ta shiga fargaba na rashin sabo, dan tamkar kace ket da gudu sai sauke numfashi take yi. Cikin dakakkiyar muryarsa mai cike da kwarjini ya ce, "Abra." Yadda ya ja sunan nata ne ya sake jefa ta cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa. "Look off," ya yi maganar yana sake tsare ta da idanunsa. Ya ajiyar zuciya ce, "Shikenan. Ba gaisuwa ma? Ba baki murna da zuwa na ba?" Ta girgiza masa kai, "Talk mana, ya kike min rawan muryarki? Ina wuni?" A shagwaɓe ya ce, "Lafiya, sai kin kalle ni." Murmushi ne ya subuce mata har sai da ta rufe bakinta tana dariyar. Ya ce, "Na baki dariya ko? Inda ni ne za ki sha shagwaɓa. Dan shagwaɓaɓɓe ne ni, the only son of his parent. Don haka sai kin yi haƙuri. Baka da ƙanne?" Ta tsinci kanta da yi masa tambayar ba tare da ta shirya ba. Ya yi murmushi ya ce, "Ni kaɗai ne, shi yasa aka takura min in aure ko iyayena sa ga jikokinsu. Ban yi planning ɗin yin aure ba yanzu Abra, na fi son mai da hankali akan aikina sosai saboda yanayin aikina na rashin zama guri ɗaya. Amma ina ganin ki komai nawa ya canza. Ni ban ma zaci zan iya soyayyar ba, dan ban taɓa yi ba, shi yasa nake jin tsoro. Allah ya sa kar wani ya min kutse." Shiru Abra ta yi bata ce komai ba. Angel ta ɗago ta kalle shi, ya ce, "Say something mana." "To me zan ce?" Yadda ta yi maganar ne cikin halinta na shagwaba ya sa ya sake ƙure ta da ido. "Abra, kina son Adnan?" Jin maganar ta yi a bazata, "Ki gaya mini, ba na son doguwar magana, amma saboda ke sai surutu nake. Duk na gaji kuma kin ƙi yin magana. Baka sha ruwan ba." Abra ta faɗa tana ƙoƙarin basar da maganar da yake yi. "Ni ba ruwa zan sha ba, ki gaya min idan kina sona." Tura baki ta ta ƙi magana, sai ma ta nuna kamar ya takura mata. Hannayenta ya sake haɗewa a cikin nasa yana ƙura a fuskar ta ido. "Abra, talk, do you love me?" Dago fararen idanunta ta ce, "Ka sakar min hannuna. Sai kin bani amsa tukunna." Wata irin kunya ce ta mamaye Abra ga jinin da ya yi mata. "Shikenan, bari in tashi in koma in gaya wa abba na kin ce ba kya so na." Yayi maganar yana ƙoƙarin tashi tsaye. "A'a, ni fa ba haka na ce ba." Ta yi maganar kamar mai koyon magana. "To me kika ce?" "To ni kunya nake ji." Adnan ya zauna ya ce, "Na rufe ido na, gaya min." "A'a, ba yanzu ba." "Sai yaushe?" Ta ce, "In baka nan." Murmushi gaba ɗaya yarinya ba ta da wayo. Ya ce, "Shikenan, tunda kin min wayo. Kin yi kyau sosai, kamar in tafi da ke gidana daga nan." Lamshe idon ta tai tana jin daɗin yabanta da yake yi. "My wife, ina Faris ne?" Murmushi ta ce, "Ya tafi ball. Da alama, dan da yana nan wataƙila tare za ku zo zancen." Bata san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba. Ƙasan zuciyarta tana fargaba kar ma Salman ya dawo ya tarar da Adnan, dan zai iya ɓata rai. Kuma ga Adnan ba sa'an Faris ɗin ba ne. "My wife, zuba min ko ruwan ne in sha." Ba musu ta fara ƙoƙarin zuba masa ruwa, ya zuba mata ido yana kallo yadda take komai a nutse. "Which tribe are you?" Ya tambaye ta. Abra ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Hausa Fulani." "I adopt," ya faɗa a taƙaice. Ta ce, "Why? You are very beautiful, my wife. Kamar ba kya jin Hausa ma. Gaskiya zan so in ga Abi da wuri, kar wani ya riga ni a sa ranar auren mu nan kusa." Zaro ido dai ta ce, "Aure kuma?" "Yes, my dear, ko ba kya so na ne?" Jiki a sanye ta ce, "Abba ba zai min aure yanzu ba. Ni karatu nake so." Murmushi bai ce komai ba, ya kai ruwan bakinsa yana sha, idanunsa akan Abra. Hannunsa ya miƙa hirƙo ɗan ƙaramin hannunta cikin nasa, yana ɗan murza a hankali. Abra ta yi tsuru-tsuru. Adnan ya ce, "Kin ga yadda kika haska ni? Ni fa ciwo hajiya ta ne zan auri Balarabiya. Za ki auri baƙi?" Zame hannunta ta yi daga nasa ta ce, "Bari in barka ka ci abincin." "A'a, zauna in ci ina kallon ki. Abi yana nan ne?" Abra ta ce, "A'a." "Okay, na gaisa da maman kan in wuce."
Adnan ya ci abinci yana ta santi yana yaba Abra. Yau gaba ɗaya Abra Adnan mamaki ya bata. Farkon mu'amalar su ta ɗauka ba shi da mutunci. Amma yau ta ga sabanin abin da take tunani. Ya ce ta kira masa maminta su gaisa. Abra ta ji daɗin haka dan dama a takura take. A falo ta tarar da Hajiya Na'ima, ta kalle ta ta ce, "Ya na ganki kamar korariya?" "Mami, wai gaishe ki zai yi." Hajiya Na'ima ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah, babu laifi. Amma dai ba zuwa kika kina wannan zazzara idan ba ko kamar wadda za a kashe?" "Mami, cewa ya wai sai na gaya masa idan ina son sa." "To ke kuma sai kika ce masa me?" "To ai mami, kunya nake ji." "Kunya? Wai ke yaushe zaki wayo ne? Kamar ba mace ba, san baki da wayo. In kika ce kina son sa ku tsare ki zai yi?" Shiru Abar ta yi bata ce komai ba. "Duk jaraba ki da gidan nan dai dole ki aure ki bar shi. Gara tun wuri ma ki san abin yi. Ki je ki ɗauko min mayafina ki shigo da shi." Abar ta kai wa mami mayafinta tana tunanin ta ya za ta gaya Adnan wai tana son sa. Aka ta je ta taho da shi falon. Tunda ya sallama Na'ima ta ƙare masa kallo. Abar bata fi iya ƙirjinsa ba, dogon namiji ne, duk da baƙi ne amma yana da haske, gashi kyakkyawa masha Allah. A ranta ta ce, "Tab, wannan ya za a yi da shi? Oho mata ma, kuma dai menene, sai ta bar min gida kawai." Suka ƙarasa falon, Adnan ya ƙame a kan kujera ya ɗan sunkuya gaida Hajiya Na'ima. Cikin mutunci ta amsa ta ce, "Kai ne sirikin namu?" Adnan ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh, ni ne." Ta ce, "Masha Allah, ya sunanka?" "Adnan Aliyu Matawalle." "Madalla, insha Allah idan har da gaske kake, in mai gidan ya dawo za a sanar masa." Adnan ya ce, "Na gode sosai da sosai, kuma insha Allahu ne da gaske nake, da tsara an bani dama zan turo magabata na a yi magana." Zaro ido Abra ta yi. Hajiya Na'ima ta wurga mata wata irin harara wadda ta sa Abra shan jinin jikinta. Nan dai ta gama yi masa tambayoyi duk ya amsa mata, sannan suka sallama Abra ta tafi raka shi. Har gaban motarsa ta raka shi, sai dai kanta a ƙasa bata iya cewa ufan ba. A jikin motar ya tsaya yana ci gaba da kallon yadda dressing ɗin jikinta ya karɓe ta matuƙa. "My wife, gashi zan tafi, amma baki gaya min abin da ke ranki game da ni ba." Murmushin da ya zame mata ɗabi'a shi ta ci gaba da sakar masa. Adnan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Yaushe zan dawo ne?" "Gobe," ta bashi amsa. Murmushi ya ce, "Lallai kin kamu da son ɗan baƙin mijin nan naki, tunda har kike son in dawo gobe." Ɗauke kai ta yi kamar ba ita ce ta ce ya dawo goben ba. "Wai ni kanmu da wa kike kama ne a tsakanin mami da kuma abinki?" Ta ce, "Da Faris nake kama." "Shi Faris ɗin da wa yake kama?" "Da ni," ta bashi amsa. Dariya ya ce, "Da alama zan sha fama, har yanzu kina fama da yarinta. Zan koma, my angel. Insha Allah zan dawo in ga Abi, nan kusa nake son mu yi aure." Dan ya mutsa fuska ta yi ta kau da kai gefe. "My wife, ya na ga kin haɗa rai haka, ko ba kya sona ne?" Ta girgiza kai ya ce, "To me yasa kika haɗe rai? Makaranta fa?" Ta yi maganar idan tana tara hawaye. A ran sai ce, "Lalle wannan yarinya an shagwaba ta da yawa, komai kuka. To ai za ki ci gaba da makarantar ki ko?" "Ni ba na son in tafi in bar su Abi da Faris." Ya ce, "Idan na aure ki sai in gina wa Faris ɗaki a gidan, tunda ba za ki iya rayuwa babu shi ba ko?" Ya yi maganar cikin gatse, dan ya fara kulluwa da yawan zancen Faris ɗin nan. Ya saka hannu aljihunsa ya ɗauko bandir ɗin kuɗi ya miƙa mata ya ce, "Gashi nan, kwalliya ta yi kyau, abinci ya daɗi sosai. Ga wannan kya saka a jakarki." "A'a, ka bar shi, na gode." "Ba a min musu waye, ki daina min musu, ba na so, karɓi." Ta sake girgiza kai a karo na biyu. "Ki karɓa, ba na son musu." Ya mata wata razananniyar tsawa wadda sai da ta ruɗe gaba ɗaya. Ta karɓi kuɗin ba shiri, jikinta yana tsama. Ya buɗe motar sai ya shiga ya zauna, ya kuma ɗago ya kalle ta kamar ba shi ya mata tsawa yanzu ba ya ce, "Ina son ki Angel, ki kula mini da kanki. I will call you when I reach home." Ya kashe mata ido ɗaya ya ja motarsa ya nufi barin gidan. Ta cuccuya uban kuɗin da yake hannunta ta koma cikin gidan. Part ɗin Hajiya Na'ima ta wuce ta tarar da ita a bedroom. Tana ganin Abra ta ce, "Lalle yarinya kin iya zaɓen miji. Bari abin ya dawo a san abin yi." "Mami, ni fa bana son aure yanzu." Shekeke Hajiya Na'ima ta kalle ta ta ce, "Au, zaman jiran ki za a yi har sai kin shirya auren, ko kuma jika ki za mu yi a ruwa mu sha? Aure ko dole ki ki babu fashi." Jiki a sanye ta miƙa mami kuɗin da Adnan ya bata. Ta kalle ta ta ce, "Wannan kuma fa?" "Bani yayi." Ta yi maganar a sanye. "Roƙar shi kika ko?" Da sauri Abar ta girgiza kai ta ce, "A'a mami, wallahi ban roƙe shi ba, cewa ya dole sai na karɓa." Na'ima ta ce, "Shikenan, ajiye min su akan side by." Ta aje mata kuɗin kan bedside drawer ta wuce ɗakinta. A ɗakinta kuwa wayarta ta ɗauka ta duba ta tarar da saƙonnin unknown ɗinta. Murmushi ta ta fara yi masa reply. Daga bisani kuma saƙon dodonta ya shigo wayar, wato Adnan. "I miss you found my kwaiti." Tura baki ta yi kamar tana gabansa ta ce, "Ba zan reply ba bayan kamin tsawa ɗazu." General Ibrahim kuwa kamar jira ake yi shaidu suka dinga fitowa kansa.
Akan zagon ƙasar da ya dinga yin harkar tsaro lokacin yana bakin aiki. Mejo Kamal Kamis zai iya cewa ya fi kowa farin cikin wannan kame da aka yi, dan ya daɗe da sanin da hannun General Ibrahim a ayyukan ta'addanci. Sai dai babu wata kwakwarar hujja da zai iya bayyanawa a wadda za ta sanya a kama General Ibrahim ɗin da laifi kai tsaye. Aka same shi da badakalar kuɗin siyan makamai a gwamnatin baya tare da wasu manya-manyan ƙasa da wasu ƙusoshin gwamnatin da ta gabata. Abin takaicin kuma su ne da a cikin gwamnatin da take mulki. Ƙarin abin takaicin, manyan mutane ne da al'umma suke yi wa kallon jagorori kuma madubi, wanda suka saka ran samun sassauci daga gare su. Ashe su ne suka mai da harkar tsaro harkar kasuwanci, suka yi sanadiyar tarwatsar al'umma da dama da aka daɗe ana ginawa. Tofin alatsi ne da General Ibrahim da iyayen gidansa da kuma yaransa suka dinga samun kwaba a magana. Tabbas ya ci amanar ƙasa. Musamman da a dalilin rayukan iya sojojin da suka salwanta ba adadi. Ba a ma kallon wancan laifin da ya aikata, lalata da kuma kisan kai. Tsabar mamaki da takaicin takadirancinsa ya hana mutane magana. Sai zuba ido domin su ga irin matakin da za a ɗauka a kansu. Sai magariba Salman ya dawo daga gurin kallo, dan sai da ya sallar magariba sannan ya dawo gida. Sashen Mami ya wuce da kofin juice a hannunsa. "Sai yanzu ka dawo?" "Na tsaya ne sallah ne, Mami. Baƙi muka a gidan ne? Na ga guest room da kayan ciye-ciye, su waye suka zo?" "Abara ce ta yi baƙo." Tura sai yana kallon Mami ya ce, "Wane irin baƙo kuma?" Hajiya Na'ima ta ce, "Ah, saurayi tai. Shi ne ya zo gurinta, kuma very soon zai zo ya yi maganar aure." "Impossible! Akan me za a yi mata aure? Idan har ina raye ba wanda zai aure Abra." Yi maganar jijiyoyin kansa na miƙewa. Na'ima ta ce, "Baka da hankali ne? Uban me za da ita idan ba ta yi auren ba? Ai gara dai ta yi auren ta bar mana gida, ko mahaifinka ya mai da hankali sosai a kanka." "Ba wanda zai auri Abra, Mami, Abra ta wace, wallahi duk wanda ya kuma zuwa gidan nan da suna yana son ta sai na masa illa." A fusace ta miƙe ta ce, "Salman, ka san me kake faɗa kuwa? Me kake nufi da Abra taka ce?" "Mami, let me voice out my secret to you. Wallahi Mami, I'm in love with my sister. Ina kishinta. Mami, tun lokacin da kika gaya min baki kika haife ta ba, na gane son da nake mata ba na yan uwantaka ba ne kawai. Auren Abra nake." Marin da ta sauke masa ne ya hana shi ƙarasa maganar. Ya dafa kuncinsa yana kallon Hajiya Na'ima. "Baka isa ba, Salman, wallahi kayi kaɗan. Ni zaka tona asiri? Yarinya da ta girme ka da shekaru 3, ka ce me ita kake so? Kwata-kwata shekarunka nawa? Za ka wani zancen soyayya? Ko dan kana ganin ka haka da girman jiki, yarinyar da ta zame mana alƙaƙai nake neman na rabu da ita? Wato so kake ka tona mini asiri. Mahaifinka ya san na gaya maka ba ni na haife ta ba ko? Wai kai banda hauka irin naka, ka manta uban ku ɗaya da ita? Karuwar babanka ce ta haife ta ba, to ta yaya za ku yi aure?" Girgiza kai Salma ne ya ce, "A Mami, Abi ba zai taɓa aikata abin da kika faɗa ba. Ina nan akan bakana, Mami. Abar nake so, ina son ta sosai." "Shut up, Salman! Wato ba za ka daina wannan banzar maganar ba ko? Gara ya dawo in sanar masa, a yi aurar da ita in ga ta tsiya. Idan kuma shirya tona min asiri kai a gurin mahaifinka, ga fili ga mai doki. Amma duk jarabarka, wallahi ba za ka auri yarinyar nan ba. Dole ta auri wani ta bar gidan nan." "I'm sorry, Mami, amma babban kuskuren da za a aikata shi na aura Angel wani ba ni ba. Zan iya aikata duk abin da zuciyata ta raya min don cimma burina, she is mine." Ya faɗa tare da nuna ƙirjinsa da yatsa, daga nan ya fice daga ɗakin. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Turƙa shi. Lallai Salman baka da hankali. Ba za ka janyo mana sakiyar da babu ruwa ba, dole in maganin ku gaba ɗaya." Mejo Kamal kuwa cike da farin ciki gefe guda kuma baƙin ciki ya dawo Kaduna. Dan ji yake ko ba duka ba an samo lagon rashin tsaron da ya addabi ƙasar mu. Daga gefe kuma yana sake jinjina tare da baƙin cikin samun bara gurbi a cikin rundunar tsaro. Bayan Adnan ya sauka a Kaduna, har dare Abar bata neme shi ba, sai shi ya neme ta, duk da koyar da ta kewarsa. Ita Abar babban abin da ya dame ta rashin ganin Faris. Ta je ɗakinsa ta tarar ya rufe ƙofa, don haka ta haƙura ta koma ɗakinta. Ana zuwa ta tarar da kiran Adnan na shiga wayarta, ta sa hannu ta ɗauki wayar tare da kwanciya akan lafiyar gadonta. "Angel, shine ko ki neme ni balle ki jiya na je gida ko?" Ta ce, "Na neme ka mana, a ina? Addu'a ne maka Allah ya kai ka lafiya. Na ji na kuma gode. Amma ya kamata ki kira ni ki ji ko na je lafiya." "Ba kai ne ka min tsawa ba kafin ka tafi?" Adnan ne dariya ce, "Fushi kike kenan? Ai idan na ce ba na son abu, ba na buƙatar sake maimaitawa. Amma ki sai ki yi biris, yasa ne miki tsawa, amma na daina, kin ji, my wife?" Dai yajiyar zuciya ta ce, "To ya kaje gida?" "Ba na so tunda sai da na roƙa." "To ni ma ban haƙura ba da kai min tsawa. Abara ba dai shiririta ba." Ya faɗa a ransa, ya dinga jinta da hira har kusan ƙarfe 10 na dare sannan suka sallama.
Duk ɗokin da Abar take idan Abi zai dawo, a wannan karin sai ta shiga fargaba da zulumi dan bata sanya zai ɗauki maganar Adnan ba idan mami ta gaya masa. Da daddare Hajiya Na'ima ta sami Mejo a ɗakin, suna cikin hira ta ce, "To kai fa ‘yarka magana ta ɗauko." "Wace maganar kenan?" "Ta zo ta same ni da wani batu, ta ce mini in sanar maka ita aure take so." "Abaran ce ta gaya miki haka?" "Kwarai kuwa, ta ce mini aure take so. Dan ta kama wanda take so ɗin har gidan nan ya zo jiya." "Dan me yasa kika bari wani ya zo mini gurin ‘yata ba da izini na ba?" Hajiya Na'ima ta ce, "Ban gane ba. Ta zo ta same ni da magana, kuma sai in ce mata a'a? Tambayar ki nake, dan me wani zai zo mini gida gurin ‘yata ba da izini na ba? Kuma ita Abaran zan same ta, karatu za ta yi ba aure ba. Wai me kake nufi ne da yarinyar nan? Idan ba a mata aure yanzu ba sai yaushe ne? Kai da ɗanka kun hana kowa ya zo gurinta da sunan yana son ta. Wani ko kai kake son yarinyar nan ne?" To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu je irin action ɗin da Abi zai ɗauka da wannan kalamai da mami ta gaya masa. Sannan kuma mu ji ya za ta kaya. Haka zalika kuma ya za ta kaya tsakanin Adnan da Salman. Tom, mu je zuwa masu sauraro. Da wannan nake cewa bisalam, sai mun dawo, mun gode.